Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Ba abin da ya haɗa Bello Turji da Sheikh Dahiru Bauchi, cewar Sheikh Bello Yabo. A 'yan kwanakin nan wani sautin murya ya fita inda ake jin jawabin wani na cewa fatawar da Sheikh Dahiru Bauchi ya ba da ga 'yan bindiga cewa da su bar ta'addancin da suke su shiga Izala, gwamnati su ci gaba da ta'addancin su saboda Izala kin annabi ce, kin annabi ko kafirci ne, shi ko ta'addanci sabo ne.
Aljihatul ula shine jiha ta 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Ya ku 'yan ɗariƙar Tijjaniya na Najeriya baki ɗaya, musamman matasanku masu hankali, farfesoshi daga cikinku, doktoci daga cikinku, malaman zauri daga cikinku, matasa da dattijai masu hankali. Ku yi ƙoƙari ku nemi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya janye kalaman da ya yi na cewa da ɗan bindiga ya koma ɗan izala, ƙara ya ci gaba da bindigar shi. Wani ina faɗar ma'anar abin da ya faɗa, ba kalma da kalma ba. Wani ɗan kilif da ya yi kwanakin can da Hillanci da Hausa, saboda ganin cewa Dr. Ahmad Gumi yana shiga cikin dazuzzuka a wajen Fulani yana kai da kawo, to kar su kuma 'yan izala, domin ita izala ƙin annabi ce. Yawa, shi kuma ƙin annabi kahirci ne. Shi ko bandit, ma'ana bindiga ko kuma fashi da makami da fyaɗen mata da waye da tada gari da ƙone abin nan, duk wannan kashe mutane gaba ɗaya, shi kuma sabon Allah ne. Don haka ƙara sabon Allah da kafirci. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ba da wannan fatawa wadda ta ƙarfafa 'yan bindiga na ƙasar nan gaba ɗaya cewa su ɗin kan daidai suke, abin da suke a kai ba kahirci ba ne, saɓo ne. Don haka wannan ya ba su ƙarfin gwiwa ci gaba da aikinsu.
Wannan magana ba ta yi mabiyan Sheikh Dahiru Bauchi daɗi ba, amma da wasu da dama na sauran ɗariƙu, inda wasu suka goyi da bayan wancan mai magana. Sai dai kwatsam sai aka ji malamin Izala Sheikh Bello Yabo yana sukar wannan magana gami da wanke shehin malamin, inda ya bayyana ko baka son mutum ka masa adalci. Ba abin da ya haɗo Bello Turji da Sheikh Dahiru Bauchi, domin ba ɗariƙar da ta ce a yi ta'addanci.
Na ji wani ya fara maganganu don Allah wanda bai san yadda abu yake bai bar saka bakinsa. Fara magana wai Dahiru Bauchi mai fatawa, bi a alaka Dahiru Bauchi da Bello Turji. Ah, in fashi abin kware da shi Dahiru Bauchi bai ta yayi. Ku ce wai fatawa Dahiru Bauchi. Me alaka Bello Turji da Dahiru Bauchi? Me alaka Dahiru Bauchi da Bello Turji? Ai ko baka son mutum ka yi mishi adalci. Don haka wannan shirme ne, su Bello Turji ba 'yan ɗariƙa ba ne. Abinda suke yi ba ɗariƙar da ta ce a yi shi. Ɗariƙa ba ta karantar da abin da su Bello Turji ke yi ba. Nisa ya ɗauke. Yawwa. To a jaya waɗanga. To. Yawwa. Kada wannan maulidi da sun kai ruɗe ku, wannan ina cikin agenda don a haddasa rikici, a mai da rikicin na addini. Ba wata ɗariƙa da ta yadda a ta yi a kashe mutane babu libabala. Ba wata ɗariƙa da ta ce a ta yi a gallaza wa mutane, a saci dukiyarsu, a saci mutane a kai cikin daji, a wa mata fyaɗe cikin masallaci. Ba ɗariƙar ta karantar da wanda. Don haka ba harkar ɗariƙa ba ce. Suna nan ɓarayinsu. Abinda suke so a jaye su daga ɓarayi a maishe su masu addini. To zo su faɗa mana wani addini ya yarda da abin da suke yi kafin mu ba su tag na addini. Wani addini ya karantar da abin da suke yi. Don haka ba masu addini ba ne, suna nan ɓarayi. Kuma 'yan ta'adda, ko a yi declaring ɗinsu ko ka a yi declaring ɗinsu, sun riga sun yi ta'addanci. Duk wanda ke iya kama matar mutane ya zo cikin masallaci ya kwana da ita, akwai ta'addancin da ya wuce wanga? Wanda ka zuwa ga subahin bayan Allah musulmi suna sallah cikin masallaci ya buɗe musu wuta ya kashe rabi, ya kwashi rabi ya tafi da su, kuma sai an karɓo, sai an biya kuɗin fansa. Akwai ta'addancin da ya wuce wannan? Ka zo makarantar islamiyya yara ƙanana ko Allah ba su da laifi ga Allah, ko ga Allah ba su da laifi. Yara ƙanana wayanda ba su balaga ba.
Makarantar Islamiyya suna karatun Ƙur'ani, ka kwashe yara ƙanana kai cikin daji da su, duk ruwan da an kai bisa ga kanun yaran nan, kuma ka ce sai an ba kuɗi ka sake su. Sai da an ka yanki wani yanki na makarantar ta Islamiyya an ka sayar, an ka kankamta kuɗi da ƴan uwa da abokan arziki an kai musu, nan an ka sako yaran. Waɗannan suna ce mana masu addini ne? Wallahi addini ko guda ba, waɗannan iska ne, barayi ne. Ba wani addini da suke kada wannan ba maulidi ba ne, iya shege ne. Ana maulidi da dukiyar sata. Shi manzon Allah zaka zuwa kai murna haihuwa ta dukiyar bayan ya shi hana sata. In dai mabiyin manzon Allah yake, to zo mu yanke ma hannu don kayi sata, kuma abin da manzon Allah ya karji a yanke hannun barawo. Don haka in dai da gaske masoyin manzon Allah yake, don haka ku damu da wannan maulidi, duk yana cikin agenda. Son ake yi a rikide su yanzu ya tashi da ta'addanci a komo faɗan addini. To mu mun san ba 'yan ɗariƙa kuke ba. Duk abin da a ɗariƙa mun san ba a ganin Ɗahiru Bauchi baya gare shi ko? Ɗahiru Bauchi zai shiga gaba da sauran shehunnan ɗariƙa su aikata. To in kana son ka san mi a ɗariƙa, kalli shehunnan ɗariƙa, ba su Bello Turji za ka ɗaukar ɗariƙa gare su ba. Don haka Bello Turji mun gano wa sake wata. Kana nan ɓarawon ka ɗan iska ɓarawo. Sake wata, kai ba mai addini ba ne, ba wata ɗariƙa da yake, kai ɗan iska ne, tataccen ɗan iska. Kuma wallahi ba da daɗewa bi iznillah Allah zai maganin ka. Kai da waɗannan da sun ka turo ka, su kuma gwamnati da ke tsoro, suna tsoron su taɓa ka, sun ciyo bashi, sun sai da Najeriya, sun amsa kuɗi. Kuma kuɗin gada sun ka amsa sun sace, sun tai sun gina manyan gidaje, sun yi manyan hotel hotel, sun yi kamfuna. To su ko su jira, wallahi da Bello Turji da su duk Allah bai ƙyale su. To ita ya kamata ku riƙe. Ita ce babba, Allah ya isa.
Kullum abin da nake mutane nasiha shine ya zama cewa duk abin da za ka yi kai adalci, saboda za a kwantar da kai wata rana a kabari, kuma za a tambaye ka game da abin da ka karantar ko abin da ka yada ko abin da ka furta. So da dama za ka samu wannan bidiyon shine zai bayyana maka manhajin sunna da tafiyar sunna, shine adalci akan kowane irin mutum. Wannan dai magana da Allah ya gaya mana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala an ta'dilu ala alla ta'dilu. Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayyen wasu ya sa ku ki musu adalci. Allah ya ce ku yi musu adalci, shi ya fi tsoron Allah. Kowa ya sani yana daga cikin abubuwan da wa'innan mutane suke yi a kodayaushe shine ƙoƙarin alaƙanta su Malam Ja'far da Albani da Boko Haram. Har yanzu wannan ita ce aƙidar su, har gobe abin da suke tafi a kai kenan. Wanda a yanzu mu wannan maganar da Bello Yabo yayi magana ce ta gaskiya kuma tsantsa, kuma wannan ita ce ra'ayina. Maulidin da su ma Bello Turji suka yi, duk da shi Ɗahiru Bauchi bai fito ya barranta kansa ba, to ko da bai fito ya barrantar da kansa ba, mu za mu iya barrantar da shi, saboda mu mun san cewa idan mun yi adalci, wannan rabon da Allah yake raba masu adalci zai araba da mu cikinsu. Shi ne kasancewar mutumin nan baya cikin tafiyar ɗariƙa, kuma ɗariƙa bata karantar da ta'addanci da kuma irin wa'innan abubuwa da suke yi ba. To saboda haka kaga wanda zai ƙoƙari ya alaƙanta wannan da shehi, to akwai buƙatar ya lura ya kuma duba ya adalci. Wannan gaskiya ne. Maganar da Malam Bello ya bai, ina goyon bayansa kuma ina bayansa 100%. Jingina malamanmu da suke da Boko Haram da cewa malamanmu su Malam Ja'far su suka assasa Boko Haram, su Malam Albani su suka assasa Boko Haram, wannan ba zai sa kuma mu mu danganta su ga wasu, ko da wasu sun danganta kansu zuwa ga ɗariƙa ba. Wannan ba zai sa mu mu danganta su zuwa ga ɗariƙa ba, saboda mun karanci ɗariƙar, muna mu'amala da 'yan ɗariƙan, muna mu'amala da malamansu, mun san su. Saboda haka ba za mu yadda mu alaƙanta 'yan ɗariƙa da 'yan kidnappers ba saboda sun yi maulidi. Wannan shine asalin adalcin da ya kamata mu junanmu. A irin wannan lokacin ne ya kamata a yi ma juna adalci domin a tunkara abu ƙwaya ɗaya a yaƙe ta. Domin yanzu ba lokaci ba ne da zan riƙa nuna bambanci da wariya da cewa su wane su ne 'yan ta'adda. Gaskiya ne maganar Malam Bello Yabo da ya ce suna so su zo da wani sabuwar setup ne don su haɗa rikici, kamar yadda Setup ɗin Boko Haram ta yi tasiri kan kwakwalen jahilai da waɗanda suke da son rai, yasa suke danganta malaman sunna da cewa su ke da alaƙa da Boko Haram, su suka assasa ta. To wannan fa su ma abin da suke so su yi kenan domin su cimma wata manufa. Wannan kuma manufa ba za ta samu shiga ba insha Allah. To saboda haka kar wani ya ɗauki wannan abin da suka yi ya zama da cewa yana daga cikin abin da za mu riƙe hujja da shi wajen mu yaƙi 'yan ɗariƙa, domin mu ba ma yaƙa 'yan ɗariƙa sai da dalili. Duk abin da ka ga mun fito muna suka 'yan ɗariƙa a kai, muna gani ne cikin littafansu, sannan kuma muna gani ne a aikace sai mu soke su a kai. Amma abin da ba mu da dalili a kai ba daidai ba ne dan kana so ka kawo ƙarshen wani kai masa ƙage kai masa ƙarya, baya cikin sunna, ko ka alakanta shi da abin da bai da alaka da shi, ko kuma ka faɗi abin da bai faɗa ba. Wannan yana daga cikin ƙa'ida ta sunna, mutum ya kiyaye shi muddin yana so ya nasara ya kuma samu lada a wajen Allah. Ina kira kuma ga 'yan uwa ahlus sunna, kar su yadda su ɗauki irin sunnar da su suka ɗaukan ma kansu wajen alakanta malamanmu da Boko Haram, su ma su ce su ma sun samu dalili, su ɗauki wannan Bello Turji dan yayi maulidi su alakanta Malam Bello, su alakanta shi wannan Bello Turji zuwa ga wato ainihin ɗariƙar Tijjaniya. Wannan baya cikin sunna. To saboda haka maganar da Malam Bello ya bai na ɗauko ta ne domin ya zama na dalili jama'a su fahimci su waye ke da ƙungiyanci, su waye ke da ta'assubanci, su waye ke nuna wariya. Daga wannan ne zaka riƙa gane gaskiya a ina gaskiya take ka karɓe ta. To saboda haka kullum su aikin su shine su yanko karatun Albani. Hatta shi wannan Malam Bello Yabo ɗin sun sha yanko karatunsa, musamman karatun da ya taɓa ɗaga bindiga domin ya nuna kariya ga ɗan ta'addan da suke so su bashi wato ainihin matsala a wancan lokaci mai jimawa. Sun sha masa sharri, sun sha yaɗa bidiyonsa, amma tare da haka gashi a yau Malam Bello Yabo shi ke barantar da Ɗahiru Bauchi dangane da abin da wato ainihin ake ƙoƙarin a jingina masa.